Alhamdulillah, gashi mun ɗan yi kwanaki ba a samu an zauna karatu ba. To a yau sai nake ganin wannan ragowar kwanaki da suka rage a cikin wannan wata, ya kamata in ɗan tofa mana wani abin da ya sauƙaƙa a kan tarihin Maulanmu Shehu Ibrahim Nyass. Idan Allah ya taimaka, akwai nukuɗoɗi waɗanda nake so za mu yi magana a kansu, amma sai idan lokaci ya bayu zuwa ga haka. Akwai nukuɗa ta farko, na sa mata suna ko take da walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Anan Allah tabaraka wa ta'ala yana ba mu misali ne. Kullum Allah yana ganin saba misali wani kayan gabas ne. A misali, Allah Ubangiji yana ƙarfafar waɗanda yake so da shi, saboda misali kaya ne na hankali, shi kuma cikakken hankali ba a baiwa wani shi ba in ba ɗan adam ba. Kai ba za ka ce jaki mahaukaci ba ne, kamar yadda za ka ce akuya ba mahaukaciya ba ce. Menene ya sa idan akuya aka sake ta ta je kiyo ba ta dawowa gidansu? Idan jaki ya je kiyo baya dawowa gidansu? Mahaukaci zai wannan? Hatta mahaukaci ma a wajen mutane yake mahaukaci. Kai bari, mahaukaci mutane ne mahaukata, ba shi ne mahaukaci ba, saboda mutane ba sa ganin me yake gani, amma shi yana ganin abin da yake gani. Saboda kaga a wajen mahaukaci mutane ne mahaukata, ba shi ne mahaukaci ba. Ala ayi halin, abin da nake so in ce shine Allah yakan saba misali saboda ya koyar da mu abubuwa da yawa. Ya ce walbaladu tayyibu, ma'ana a nan abin da zaka ce ƙasa ta kirki a wajen manomi masanin noma. In aka ce da manomi ga fako ga Jigawa, ina zai zaɓa in zai noma? Fako zai zaɓa? Wannan manomi ne. To sai aka ce ga Jigawa ta sha taki, ga ruwa ya ishe ta, wace irin yabanya za a fitar mai kyau lip lip? To wannan shine misalin da Allah ya bamu a nan. Idan ka duba za ka ga Maulana Shehu Ibrahim, darajojin da Allah ya bashi ba za su ƙidanyu ba ko ba za su lissaftu ba. Amma idan ka koma ga wannan maganar sai ka ce lalle arina wai an saci zanen mahaukaciya. Kuma idan ka ji wannan bayanin za ka ce babu ko wata tantama da ganin kura ta ci akuya. Shehu Ibrahim jikan Ukubatu dan Nafi'u ne, fatihu Qairawan. Ka san kuwa Ukubatu dan Nafi'u yana cikin jakadu na Sayyadi Umaru. Saboda haka shi ne ta kansa ne addini ya fantsamo ya haɗa dukkan Afirka. Wannan Shehu Ibrahim ɗin nan jikansa ne. Amma da yake tarihi wani abu ne mai zare wanda muddin bai tsinke ba, to sililinsa yana tafiya, kuma idan aka bi shi zai haɗu da farkonsa ne. Akwai wani da ake cewa Muhammadu Rida, a cikin zuri'ar Ukubatu ɗan Nafi ya fito saboda me? Yaɗa addinin Allah. Yayo yamma, bai tsaya ba sai a Senegal.
Wani gari ne ya soma zuwa, tarihi bai tabbatar da shi ba, amma dai an tabbatar da ya zo Senegal, ya zauna inda garin da ya zauna dattawan garin sun ga muhimmancinsa. Saboda haka suka yi shawara, suka ce wannan bawan Allah bai kamata mu bari ya subuce mana ba, ya kamata duk yadda za a yi mu turke shi a nan, mu turke shi. Suka yi shawara suka ce ta yaya za a turke shi? Sai suka ce ai ba abin da za a yi sai mu gittaya masa auren Jailan Yesen. Akwai wata sarauniya mijinta ya rasu, saboda haka ba wanda zai iya aurenta. Saboda haka sai suka ce a gittaya mata aurenta. Da aka gittaya masa aurenta sai ya auri Jailan Yesen. Jailan Yesen, Yesen wata zuri'a ce ko kabila. Amma ita wannan Jailan Yesen ɗin nan, tarihi kamar yadda Sayyidi Umaru Gai, wani babban almajirin tsoho Ahmadu Cham ne, ya faɗa ya ce tarihin ita Jaila ɗin Njaye ne, amma an ba da ita ne ta zauna a wajen wata Yesen, sai ake cewa da ita Jailan Yesen, wato Jaila ta wance. Saboda haka wannan lakabi sai ya bi ta, Jailan Yesen. Sai Muhammadu Rida ya aure ta. Bayan sun zauna an yi wata 2, sai ya ga cewa zai ci gaba da aikinsa na yada addinin Allah. Sai ya gaya mata, ya ce to ke zan ci gaba, zan tafi, kuma ina sanar da ke cewa kina da cikin ɗana. Wannan karama ta shiga. Idan mutum yana na Allah, to Allah yake jibintar lamarinsa. Allah ya faɗa ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ilimi kayan Allah ne, in kuka ji tsoronsa sai ya ba ku shi. Wani malami yana cewa shakautu ila waki'in su'a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi fa inna al-ilma nurun wa nurullahi la yuhda li'asi. Kaga wannan aya ta dace da wannan magana. Saboda haka za a ga cewa manyan bayin Allah, Allah yana ba su karama, yana nuna masu abubuwan da ido baya iya gani, yana tsinkayar da hankalinsu abin da hankali ordinary baya iya tsinkaya, kunnensu yana jin abin da kunne ordinary baya iya ji. Saboda haka ya gaya mata ya ce kina da cikin ɗana. Lokacin yana wata 2, ba a ma gama halittarsa ba. Ya ce idan ya girma ki gaya masa, in kin haife shi ya girma, wata karama. Allah ya sanar da shi ɗa ne, namiji ne ba mace ba ce. Allah ya sanar da shi cewa za a haife shi, ba za a gaza haihuwarsa ba. Allah ya sanar da shi cewa ɗan zai girma, ba zai mutu yana yaro ba. Ya ce in ya girma ki gaya masa cewa ubansa musulmi ne, mai taimakawa addinin Allah ne, shi ma ya riki wannan hanyar. Muhammadu Rida ya girma. Wannan Muhammadu Rida ya tafi, shi ne mijin wa? Mijin wa? Jailan Yesen. Very nice. Mijin Jailan Yesen. Saboda haka aka zo bayan tafiyarsa sai aka haifi ɗa, sai ya zama namiji. Da ya zama namiji shi kenan yaron nan ya girma, babarsa ta kira ta ce to kaji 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 kaji. Ya yi aure wannan yaron. Wannan yaro da aka haife sai aka sa masa Sambo. Sambo shi ma da ya haifi ɗansa sai ya sa masa Sambo Jurfen. Jumba Jurfal ya haifi Madamba. Madamba ya haifi Muhammadu Amin. Muhammadu Amin ya haifi Bakar. Bakar ya haifi Muhammad Madamba. Muhammadu Madamba ya haifi Mutawakkil. Mutawakkil ya haifi Biram. Biram ya haifi Birak. Birak ya haifi Salum. Wannan Salum shi yasa ake cewa yankin da aka haifi Shehu Ibrahim Sin Salum. Sin Salum. Salum ya haifi Muhammad. Muhammad ya haifi Abdullahi Yes. Abdullahi Yes ya haifi Shehu Ibrahim Yes. To idan ka ji ana Yes, laƙabi ne a Senegal, wanda kowane guri yana da tasu al'ada. A nan Najeriya bamu da wannan al'ada. Ka je wannan Yes, duk wanda yake ya rataye da Shehu to Yes ne. Za ka samu kuma wasu Sisa ne, za ka samu wasu Cham ne, za ka samu wasu Job ne, za ka samu wani Jahta ne. Ga sunan dai al'ada ce ta can. Waɗannan mutane kowane daga cikinsu yana da sira, ma'ana yana da bayani mai tsawo. Sai dan dai Afirka muna da sakaci na wajen rubuta tarihi na baiwar da Allah ya yi mana. Yanzu idan ka zo ka ce Goron Dutsen nan kana son tarihinsa na shekara 500 da ta wuce, ba za ka samu ba, ba za ka samu ba. Dalan nan abin da aka yi tarihinsa, kana son ka je kasuwar Kurmi ka saya na shekara 500, ba za ka samu ba. Kai idan ka zo ka ce kana son tarihin Shehu Muhammadu Salga, ba za ka same shi ana sayarwa ba a kasuwa. Akwai sakacin da ya wuce wannan? Madabo tana cike da malamai, amma rubutun ya yi karanci. Haka za ka ga abubuwa Allah ya mana su da yawa waɗanda ya kamata a rubuta tarihinsu da ruwan zinariya, amma ko da baƙar tawada ba a rubuta ba. Kuma tafiya tafiya take yi. Kuma ya kamata mu gane wani abu: Allah yana abubuwa tare da hikima. Mutane suna daɗa raunin ƙwalwa da riƙe abu, ana daɗa matso masu da nesa kusa. A zamanin Saidi Abdullahi ɗan Abbas, dab yake da lokacin da aka saukar da Alƙur'ani. Alƙur'ani, kada ka yi zaton cewa sahabbai wai sai sun maimaita kana za su haddace. Da an karanta kunnensu ya ji, ya riƙe. Rikoda ce Allah ya yi ta lokacin da yake fahimtar mu da riƙe abu yana da wahala yanzu, to an matso mana da wannan rikodar kusa. Sai dai Abdullahi dan Abbas yake cewa wani mutum ya zo ya karanta wata kasida majina. In ka ji Laraba sun ce alqasidatul majinatu, ma'ana kasida wacce take mai tsawo, ta fi shafi 100. Wani ya zo ya karanta ta, ya yi ta da ka. Sai dai Abdullahi dan Abbas ya ce, in kuna so fa kasidan nan da wannan mutumin ne, yanzu zan maido maku da ita. A dawo da ita. Ya ce, aha, kan ku ban kunya mana, yanzu a cikin kuna akwai wanda zai ji magana bai haddace ta ba? Ka ji fa a lokacin haka mutane suke. Idan za ka yi awa 5 kana magana, tiriyan tiriyan za a kawo maka ita. To ana tafiya, hankula suna daɗa rauni, riƙe abu yana daɗa rauni. Allah ya matso da rikoda saboda ya ga hankalin ya soma rauni. Sai aka zo da wata katuwar rikoda mai faifai. Abu in muhimmi ne sai aka yi a naɗe. Tafiya ta yi tafiya, sai aka zo da rikoda mai kaset, wata mai ɗan tsawo. Hankalin riƙe abin yana daɗa rauni, yana daɗa rauni. Shikenan sai aka zo da me? Sai aka zo da rikoda ga magari.
Kai rigima ta yi wa mutane yawa, mantuwar ta yi masu lullubi, ta yi masu wato ta lulluɓe su. Sai aka zo da ainihin wato ya sunanta bidiyo, aka zo da kai yanzu dai ga abu ya balle, yanzu an zo da waya memory, gidan kowa da ke abinda duk ake so sai a ɗauka, saboda mai kwalwar ba ta riƙe abu. Yanzu da ɗan kasuwa da an ce abu kaza sau kaza, maza zai ce da kai kaza kenan, yanzu zai haɗa maka da lissafi. Da kwalwar ta ɗanyi rauni sai aka zo da raskwana, littafi ne, littafi ne, kana duba abu kaza sile kaza da sisi sau kaza, yanzu nan sai ka ce kaza ne. Da kwalwar ta yi rauni sai aka zo da kakuleta. Kakuleta ma yanzu ta zama tsohon yayi, yanzu an zo da waya haɗe da me abin lissafi. To kullum haka Allah yake lamarinsa, kuna daɗa rauni ana daɗa tallafa muku. Mun gode Alhaji Umaru, mun gode. To wa'annan bayan Allah suna cike da abubuwan ban mamaki, kowane daga cikin tun daga kan ɗan Muhammadu Riza ɗin nan, babu wanda ba wane ba a musulunci, ba wanda bai yi wa musulunci rawar gani ba. Mu kiyaye wannan fa duka, ina so mu fahimci wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih. Malamai suna cewa malamin da yake karantarwa ‘ya'yansa ko bai karantar da su ba, Allah zai sa su samu karatu saboda wahalar da ubansu ya sha da 'ya'yan mutane. Ashe kaga kenan aikin uba zai iya shafar ɗa, aikin kaka zai iya shafar ɗa, aikin kakan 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 zai shafi ɗa. Kaga wannan idan ka tattaro waɗannan bayanan, duk abin da za ka gani game da Shehu Ibrahim za ka ce alina asalin ba faƙo ba ne inda aka yi shukar, asalin bai yi fama da fari ba, asalin sai da aka nemi nagartaccen iri aka shuka, asalin bai rasa manoma masu kula da gonar ba. Bai ko ka san an samu yabanya mai kyau, shi yasa wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih. Shehu Muhammad Shehu Naziru ya gaya man, yake cewa kakanmu Shehu Muhammad baka a shi alkur'ani ne da yake tafiya bayan ƙasa. Wannan shine abin da Shehu Naziru ya gaya man da bakinsa, Allah jaddada masa rahama. Ya ce kakansu Shehu Muhammad a lokacinsa shi yake rubuta wa 'ya'yansa alkur'ani, saboda a lokacin a Senegal babu kwafin alkur'ani ɗaya duk ƙasar. Shi ne alkur'anin da yake tafiya bisa bayan ƙasa, shi yake rubuta wa 'ya'yansa, ya karanta musu su haddace, su wanke, ya sake rubuta musu. Da haka suke haddar alkur'ani. A'a, amma ba a zo ba, ba a zo ba. Ai shi yasa nake son a fahimci wannan wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih. Shehu Muhammad ba a zo wajen Shehu Ibrahim ba tukuna, ba a zo ba da nisa. Shehu Muhammad ɗin nan sai da ta kai shi yake karantar da Shehu Abdullahi. Imamu Hassan Cisse ya ce ya ji wajen Shehu Ibrahim ya ce lokacin da Shehu Abdullahi allansa ya zo kala, wato Suratul Kahfi kenan, akan kalmar waliyatalattaf, an ce ita ce rabin Alkur'ani. Waliyatalattaf ita ce rabin Alkur'ani. Ya ce da ya zo nan sai aka ba Shehu Muhammad kwafin Alkur'ani daga Magarib an buga, wato ɗan Tunis wanda ake cewa. Da Shehu Muhammad ya duba ya gan shi sai ce, to Abdullahi, ka rinka juya daga wannan ina biya ma.
To daga nan ya dinga rubutawa har ya sauka. Saidi Quraishi ya gaya man, Saidi Quraishi ɗan Shehu Ibrahim ne, ya ce Shehu Ibrahim ya gaya masa cewa kakansu Muhammad baƙadire ne, amma da yake ita ɗariƙar Ƙadiriya gonarta in kai jarumi ne ka iya nome ta ko baka gaji ba. Duk ɗariƙun da ake da su, idan kai jarumi ne za ka iya noma gonarsu har ka nemi ina za ka yi yammaci. Idan dokin ka in garma ne, za ka iya suka ne filinsu, dokin ka yana zanzana yana haniniya ina wani fili. Amma banda ɗariƙar Tijjaniya, duk ƙoƙarinka ba za ka iya noma gonarta ba ko kai waye. Gonar ɗariƙar Tijjaniya ba za ta nomu ba a wajen wani. تفضلوا يا شيوخنا، اقتربوا، المحل محلكم. تفضل تفضل تفضل، تقدموا، المكان مكانكم. تفضلوا تفضلوا، المكان مكانكم، اجلسوا. Shehu Ibrahim, Shehu Muhammad, Shehu Quraishi yake gaya man Shehu Muhammad Baƙadire ne, amma ya ce Shehu ya gaya masa kamar yadda Shehu Naziru ya taɓa gaya mani cewa Kalle ɗan uwan babar Shehu Abdullahi Yes shi ne ya kwaɗaita wa Shehu Abdullahi ɗariƙar Tijjaniya. In ka duba littafi na a Shehu Ibrahim Yes Adda'iya Al'alami, na kawo bayaninsa a ɗurri a ƙasa. Shi ne ya baiwa Shehu Abdullahi Yes ɗariƙa, amma kafin ya karɓi ɗariƙa sai da ya je wajen babansa Shehu Muhammad Yes, ya ce, "Baba, ina son karɓi ɗariƙar Tijjaniya." Ya ce, "Abdullahi, mene ne ɗariƙar Tijjaniya?" Saboda shi bai santa ba. Ya karɓi Ƙadiriya dai, amma ya suka na filinta, dokinsa kuma yana haniniya ina wani fili. Ya nome duk iyakar iyakarta, bai gaji ba, yana ina zan je in yammaci. Saboda haka kawai dama idan mazaje suka kai nan, to alama za su samu fatahi, su samu wani abin yin, tunda wannan ya yi musu kaɗan. Wannan mazaje da yawa suna cikin ɗariƙar Ƙadiriya ko Naƙashibandiya ko Shaziliya ko sauransu, za su ƙure ta su samu wata ɗariƙar tasu. Saboda haka nikan ba mutane misali da Shekhan Bakke, Khadim Rasulillah. Wannan Khadim Rasulillah ba ƙadire ne, amma ya ƙura gonar Ƙadiriya. Saboda haka ya ga manzon Allah ya bashi ɗariƙar Muridiyya. Khadim Rasulillah, idan ka je Senegal za ka yi zaton mutumin nan bai rage wa kowa komai ba, amma kana tsallako Senegal ba za ka ji ko motsinsa ba. In a nan ne a ƙasashen Afirka, in ba kamar mu da ire-ire na waɗanda muka yi zaman kaulaha ba, ba za ka ma ji sunansa ba. To Shehu Abdullahi, Shehu Muhammad aka gaya masa, Shehu Abdullahi ya gaya masa, ya ce, "Ai kaji kaji kaji." Ya ce, "Wannan abu ne mai kyau, Abdullahi, ka karɓa, amma ni wani abu na tatsawu'i, Alƙur'ani bai rage man in yi wani abu in ba karanta shi ba. In ban da farilla, ba abin da zan yi na tatsawu'i in ba karatun Alƙur'ani ba." Shi yasa Shehu Ibrahim Saidi Quraishi yake gaya man, yake cewa Shehu ya gaya masu ɗariƙar kakansa Muhammad tilawar Alƙur'ani ita ce ɗariƙarsa. To ka san ko mutumin da aka bashi karatun Alƙur'ani shine ɗariƙarsa, Duk kaurin inuwa idan ta tsiro daga dashensa, kada a yi mamaki. Wannan Shehu Muhammad ujubatun zamani ne, Alkur'ani ne mai tafiya bisa bayan ƙasa. Shi ya haifi Shehu Abdullahi. Shehu Abdullahi Yes malami ne na yankan shakku. Shehu Abdullahi idan zai faɗi magana a ilimi baya tantama a kanta. Shehu Abdullahi bai san bambanci tsakanin zamansa cikin Larabawa da baƙaƙen fata ba. Duk inda ya je shi malam ne. Shehu Abdullahi Yes ya yi wa Alƙur'ani hidima wacce duk wanda ya ji zai jinjina masa. Na farko dai almajiransu shi yake rubuta musu Alƙur'ani har su haddace, su sa littafi, har su kai inda za su kai. Shi kuma babansa ya karantar da shi. Saboda haka lokacin da ya tafiyarsa zuwa Fas, tafiyan nan ta tarihi, aka je ana nuna masa a Jami'ul Azhar, nan ai halka ce ta masu nahawu, nan halka ce ta masu tauhidi, nan halka ce ta masu fiqhu, nan halka ce ta masu kaza. Da aka zo halka ta tafsirin Alqur'ani, sai ya ce wa ana aidan liya aliyadu tula fi tafsirin Qur'anil Karim. Ya ce ni ma wane ne a cikin tafsirin Alqur'ani mai girma. Kai ka san wanda ya faɗi haka a Misira, kai ka san akwai abin da ya taka. In makaho ya ce a yi wasan jefe-jefe, to a duba ƙasansa duk duwatsu ne. Shehu Abdullahi Yes ya faɗa, naji ya ce, Shehu Barhama Job shi ma naji ya ce, Shehu Abdullahi Yes ya fassara Alƙur'ani ga set set ɗinsa har set 104. A soma daga Bakara a kai Nasi, to shi kenan, sarakallahu azim, Allah ya muku albarka, a je a ci gaba da karantar da Alƙur'ani. Wasu soma su ma sarakallahu azim, ku je Allah ya fita albarka. Wasu sauka, wasu sauka, wasu sauka, wasu sauka, sai da ya yaye set 104. To ai ko ka san wannan a hidimar addini dai, abinda Allah ba zai fitar daga tsatsansa ba, to sai dai kuma a ce iya inda Allah ya tsayar. Zurriyatun ba'dha min ba'd. Shehu Abdullahi ya kai makura, ya kai wata rana yake cewa da ɗansa Muhammad, kai ba za ka so makarantarwa ba? Ya ce babu me ya ce ka je ka so makarantar da ɗalibai. Ya je yana karantarwa. Ka san me yake karantarwa? Muƙama. Munan a Afirka idan mutum yana karanta muƙama to ana ganin ya samu. In dai karatunka ya kai muƙama to ka samu, kai ma ka yi shimfiɗa. To balantana a ce kana karantar da muƙama. Ya je yana karantar da muƙama. Kada ku ce ne muku fifa iya koma baya, bayani ne zan sake shi a yanzu amma zai dawo in an jima. Imamu Hassan ya ce kakana ya ban wani labari muna Faransa, yake cewa da ni, Hassan, ko ka lura da lokacin da nake karantar da muƙama kamar na haddace ta? Imamu Hassan ya ce kakana, da kake koyanta ko kuma da kake koyar da ita? Ya ce kai na gaya maka da nake karantar da ita, ni ban yi makama a wajen wani ba. Makaman nan wanda ya santa ya san 1/3 na harshen Larabci, amma bai yi ta wajen wani ba, kuma baya buƙatar ya yi ta a wajen wani. Imam Hassan Cisse ya ce da na zo na dawo, muka dawo gida, sai na je wajen tsoho Ahmadu Cham. Wannan tsoho Ahmadu Cham almajirin Shehu Abdullahi Yas ne. Tsoho Ahmadu Cham ɗin nan a gabansu aka haifi Shehu Ibrahim, kuma duk abin da aka yi a gabansu aka yi. Sai Imam Hassan ya gaya masa haka, Ya ce kaji abin da Shehu Ibrahim ya ce da ni da muka yi tafiya. Ya ce to wannan labarin Hassan ni ganau ne ba jiyau ba, zauna in baka labarin yadda aka yi. Ya ce Shehu Abdullahi ne ya ce da ɗansa Muhammad ya rinka karantarwa, sai yake karantar da muƙama. Aka kwana ɗaya ana karatu, kwana biyu ana karatu, kwana uku ana karatu, ni ban ga Shehu Ibrahim ba. Sai na je na ce kai Ibrahim, baka san ɗan uwanka yana karantarwa ba ne? Sai ce a na sani. Ya ce to ya baka zuwa? Sai ce ai muƙama ce yake karantarwa, ni ko bana buƙata in karance ta a wajen wani. Tsoho Ahmadu Cham ya san bai yi ta ba, domin duk karatun da ya yi a gabansa ya yi. Sai ya ce to kana nufin ka iya ta? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce za ka iya karantar da wani ita? Ya ce sosai kuwa. Tsoho Ahmadu Cham ya ce sai na je na samo mukama, sai na zo na sa a gaban Shehu Ibrahim. Ta ɗaya ta fita tangararam, ta biyu na dinka jin kogin ilimi yana bulullukai, na uku da aka shiga sai fayil ɗin ilimi ya ɓalle ya kece. To da aka yi ta uku sai na ce to ai sai mu kwana nan. To na san lamarin Shehu Ibrahim lamari ne na Allah. To mu ɗiga wakafi a nan. Shehu Abdullahi Yes ya yi tafiya, ɗan Tijjaniya ne na sosai original. Akwai wani sharifi a nan garin, aiman afuwa ba zan faɗi sunansa ba. Lokacin da wani abu ya fito ƙasar nan 1978 na bid'antar da 'yan ɗariƙar Tijjaniya da kafirta su da shirkantar da su, ya ce haba ma nasu, ya ce kai ɗan ɗariƙa original in ka dubi fuskarsa sai an gaya maka mutumin kirki ne. Kana duban fuskar za ka ce wannan ba mutumin banza ba ne. Tun daga duniya Allah zai sa masa simar salihina. Kana ganin mutumin banza ka ce wannan ba mutumin banza ba ne. Ya ce wannan zancen banza ake faɗa ma nasu, shirme ne wannan, yayi ne na shidan zai zo ya wuce. Wallahi a shekarar yake gaya min wannan maganar, na kasa mantawa da ita. Gashi yanzu magana ta zama babu, ta zama labarin kana. Waye zai ce ba zai bi ɗan ɗariƙa sallah ba yanzu? Waye zai ce ba zai ci yankan ɗan ɗariƙa ba? Waye zai ce kar a bai ɗan ɗariƙa aure? Waye zai ce ba zai ba ɗan ɗariƙa yarsa ba? Sunansa babu. To ai abin da kake tutiya da shi su suke tutiya da shi kafin ka yi da'awarka da bayan da'awar taka. Sallan nan kai ka san sun fi ka iyaka, domin lokacin da Shehu Ibrahim ya ce a yi ƙabalu a ƙasan nan, babu izayar da iyayenmu da kakanninmu ba su sha ba. Sun sha izaya ba dan sun zubar ba, ba dan sun barar ba, ba dan sun zagi wani ba, dan sun tsokani wani ba, kawai dan sun ce a yi ƙabalu in ana sallah. Ya tabbata Shehu Ibrahim ya tabbatar da cewa annabi ita ya yi. Da yake abin haka yake, sai da suka sha izayar suka gama, yake cewa da su ku yi haƙuri, la tadribu ahadan wa in duribtum fa sabrun antum subru. Shehu Ibrahim yake cewa kada ku daki wani ko an duke ku, la tadribu ahadan wa in duribtum fa sabrun antum subru. Akan wannan qadiya yake magana, ba laifin tsaye ba ni zaune, kawai kabali ce ya ce a yi. To sai gashi zamani ya zo ana nuna wa 'yan kabalun an fi su iya kabalu. Yaya ka gani, ka gani, sai gashi ana nuna 'yan kabalun an fi su iya kabalu. Saboda mai? Saboda Shehu Ibrahim duk abin da yake a kai ba abu ba ne wanda yake da tantama a kansa. Shehu Abdullahi ya yi tafiya zuwa Fas.
Kafin ya tafi Fas, ina so in tabbatar mana da cewa kafin ya tafi Fas, idan wani abu ya ɓata wa Shehu Abdullahi rai ko yana da buƙata da Shehu Tijjani, kawai zai tawassuli, sunan abin an gama. Kai, bara in gajarce maku, bera idan ya ci masa littafi, wallahi cewa kai ka ci man littafi wannan bera, wallahi zan haɗa ka da Shehu Tijjani, sai dai a gaggawa berar. Ai tafiya tsakanin shehi da muridi ba a hannun shehin take ba, a hannun muridin take, ba a hannun shehi take ba. Bi qadri ma tuhibbuhu tanalu amdadahu fal qawmu hadha qalu. Allah shine mai bayarwa, amma yaddar ka kai ya kai ya kai ya ka siya ya take, ba wanda ya sani sai wahidul ahad. Shi ne ya ce a yi gwargwadon yadda kai, gwargwadon yadda zai ma kenan. Saboda haka Shehu Abdullahi ya kai matsayin a Tijjaniya yake cewa zan je ziyarar Shehu Tijjani akan buƙata huɗu, amma in ziyara ta karɓaɓɓa ce, Shehu Tijjani ne zai biya ta. Ya tashi ya je Fas, masallacin Shehu Tijjani, ya zauna yana ibada, bai ce da kowa komai ba. Rannan an yi sallar asuba, wanda yake limanci a masallacin Shehu Tijjani sai ya juyo ya ce da jama'a, kai waye Shehu Abdullahi Yes a Senegali? Sai Shehu Abdullahi ya ɗaga hannu ya ce ni ne. Ya ce to na ga maulanmu Shehu Tijjani jiya a mafarki ya ce in bincike ka, akwai abubuwan da ya ce in baka, idan mun gama sallah ka same ni Baitul Khalwati, zan baka su. Malaman tarihi a nan sukan samu sarmandauna. Sheikh Ibrahim Yas da Saidi Muhammadu Mahi Sisi sun tabbatar da cewa Shehu Abdullahi bai yi halwa a ainihin Fas ba, a'a, ya dai je Baitul Khalwati da shi da Imam. Ya ce to Shehu Tijjani ya gaya man abin da ka zo kake buƙata, kana buƙatar ijaza daga Shehu Tijjani, to gata. Sai ya ce to akwai ɗan uwana, abokina Maliki Si, yadda nake haka yake, saboda haka ina son a bashi shi ma ijaza, saboda bashi ijaza ƙarfafa ɗariƙa ne.
Na'am, biyu kenan.
Aka bashi. Wannan abu ɗaya ne. Na biyu, abin da kake buƙata, kana buƙatar cazbi na Shehu Tijjani kai tabarruki da shi. To yanzu abin da aka samu ƙwaya huɗu aka samu, aka bashi ƙwarori ƙwaya huɗu.
Ƙwaya uku na cikin
Ƙwaya hudun cancan. Ya ce buƙatar ka ta uku, in ji Shehu Tijjani, kana buƙatar gashin jikin Shehu Tijjani ka yi tabarruki da shi. To ga abin da aka samu. Na uku, kana tambaya akan sahibul faidati ya bayyana ko kuma lokacinsa da tsawo kafin ya bayyana. To Shehu Tijjani ya ga huwa ala washakin zuhuri, dab yake da ya bayyana. An biya bukatunsa ko ba a biya ba? To Shehu Abdullahi ya yi tafiyarsa, ya je Misira, ya je Maka, ya dawo. Bina'i akan wannan kalma da nake fatar mu fahimce ta, kuma duk lokacin da ka tuna da Shehu Ibrahim ka ɗora shi akan wannan ayar. Wannan shine muradina. Duk lokacin da ka nisa, to ka taho wannan karatun: wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. To in ka bi ta nan za ka samu Shehu Ibrahim, wato tsantsagwaron baiwar Allah ce. Amma Allah baya abu ba dalili. Duk abin da ka sani Allah ya sa masa dalili. Inna ja'alna li kulli shay'in sababan fattaba sababa. Allah yana da iko yayi ruwan dalar America, amma wannan ba zai biya buƙata ba, ba zai sa a canja daga yadda ake ba. Domin in yayi ruwan dalar America, wani yana ɗaki a kulle, ya zai ya samu? Wani bai da lafiya, wani bacci yake.
Wani ba wannan ba ne a gabansa, wani abu ne yake buƙata ba wannan ba. To ina ruwan kuɗi zai biya? Allah dai shi zai biya, shi ya isa, shi ne ake da shi, shi ne mai yi. In za a kama shi, a kama shi, babu waninsa. Yawwa, wannan ita ce gaskiya ba kwaba. Shehu Abdullahi ya dawo. Shehu Abdullahi ya fi ɗansa da ake sa masa, da ya sa masa suna Sheikh Ibrahim, ranar 15 ga watan Rajab, shekara ta 1320, wacce ta yi daidai da 1990. An haife shi ne a wani gari da ake cewa da shi Taiban Yasen. Wannan gari Shehu Abdullahi shi ya kafa shi, amma da ya kafa shi an sha balahira kafin garin ya zauna. Shehu Naziru ya gaya mun, in na ce Shehu Naziru ya gaya man, ni da shi mu ba sharatan ya gaya man, ba a ƙasar na ji ba, ba a rediyo na ji ba, a ni da shi ya gaya mun. Ya ce Ɗaiban Yasan da aka kafa ta, Shehu Abdullahi ya sha rigima da aljanu, saboda aljanu, akwai aljanu a wajen da yawa. Ta kai muridan Shehu Abdullahi idan suka yi shuka sai a tone, in suka haƙa rijiya sai a toshe. Shi kuma Shehu Abdullahi ya dinka ƙona su da asma'ullahi, ya rinka ƙona su da asma'ullahi. A dinga haka aka dinga, yayi su yi, yayi su yi, har Shehu Naziri yake cewa, sai shi Shehu Abdullahi yake wani habaici, yake cewa kutabba, ma'ana man ta'iba minna ya turuku, man ta'iba minna sai ya turuku, da ni da ku wanda ya ga uwar bari ya bari. Shehu Abdullahi bai gaji ba sai da ta kai an zo an yi zama na sulhu tsakanin Shehu Abdullahi da aljanu. Aka iyakance inda almajiransa za su yi gona, kas su tsallaka, su kuma aljanu kas su tsallako. Tsakaninsu da aljanu. Saboda haka za ga Shehu Abdullahi in ka ga hotonsa ya sha layu, saboda kullum yana cikin buƙatar tasiri, domin aljanu da yake gwagwarmaya da su, kuma ya fito sun fito, ba saurarawa shi da su.
Ba ma mutane.
Ina ake zancen mutane tabalibus, ai mutane tabalibus ne. Duk da yake dai Allah yana cewa inna lisa aksar shayin jadala, amma ai matsalar shi aljani ba ganin su kake ba, amma dan adam za ka gan shi. Saboda haka lokacin da aka haifi Shehu Ibrahim ya tasa, aka ce to Shehu, garin nan gara ai maka bayani, kaji kaji abin da muka yi da babanka, zo mu je mu nuna maka iyaka inda aka yi sulhu da aljanu da mu. Shehu Ibrahim ya ce kai ku dakata, ya ce ina so in gaya muku daga yau ba wani aljanin da zai sake damun wani mutum a nan. Inda duk mutum yake so ya je ya yi noma, ya aikin da yake son ya yi, ko dare ko rana, na lamunce muku ba abin da zai cuce. Har yau ɗin nan da ake magana ba a taɓa samun wani mutum aljani ya taɓa shi a Ɗaiban ya sani ba.
Masa abin labari. Ya subhanallah.
Ba a taɓa samu ba, ba a samu ba, ba za a samu ba. Shekhani, Allah ya ƙara masa yadda, yana yaba wa Ɗaiban Yasan, yake cewa bihi Ɗaiban Yasan tahuzu fakharan lisakin salimin wa biladi sini. Yace bihi da Shehu Ibrahim ne Ɗaiban Yasan tahuzu fakharan ta samu abun a zo a gani, abun alfahari, lissakin salimin, ga duk wanda yake zaune a Sin Salum, ma'ana kuduru na Sin Salum, biladi sini, biladi sin, Sin Salum, Sin Salum.
Na yi wa wannan bayani dajiya cewa Shehu Ibrahim ɗan waɗanda na faɗa ne. Babansa Muhammadun Rida ko kakansa Muhammadun Rida ɗan Ukubatu ɗan Nafi'u ne. Ma'ana danganin Shehu Ibrahim yana tafiya akan zuwa Ukubatu ɗan Nafi'u. Shi ke na ita Jailan Yasan sarauniya ce, ta zo ta auri wani ɗan sarki. To ai kuwa wa za su haifa? Mai sarauta. Amma shi Muhammadun Rida ya gaya wa matarsa Jailan Yasen lokacin da ya yi wata 2 a tare da ita, ya ci gaba da harkarsa na yaƙi, ya ce kina da ɗana yana da wata 2 a cikinki, idan kika haife shi ki gaya masa babansa musulmi ne, mai taimakawa addinin musulunci ne, shi ma ya zama haka. Ya tafi. Shehu Ibrahim a cikin waƙar da Muhammadu Zainab ɗan uwansa ya yi lokacin da aka wannan inkarin Shehu Tijani, shi Shehu Muhammad yake ba shi ansa, yake cewa inna la'amuruka ma'danul asarari asarari wal irfan raqm al anf min hayyani. A farkon baitin cewa yake inna banul aqyali wal umara'i wal ulama'i was sulha'i fi sudani. Yake cewa inna banul aqyali, mu fa ƴaƴan dagatai ne da hakimai, wal umara'i da sarakai. Idan mutum yana system na sarauta sai inda ya samu kansa, wata rana shine dagacin waje kaza, wata rana shine hakimin waje kaza, wata rana shine sarki, sarki gaba ɗaya. To inna banul aqyali wal umara'i, saboda kuma wasulha'i wal ulama fi sudani. Mu ɗin nan yake cewa inna la ma'adanul asrari, ma'adanul asrari wal irfani, mu ne mabubbugar asiri da sanin Allah. Ragamul anfi min hayyani, bisa tare da turmuza hancin o'o. Yawa alhayyani o'o, ai in Bahaushe ya ce o'o, wani mutum ne wanda ma ba a ma san diginsa ba, wani mutum ne wanda ba bakin komai yake ba, amma shi yana ganin shi wani abu ne. To shi ne za ka ji Bahaushe ya ce o'o, to shi ne hayyani. Ta'allumuhu, wannan nukula za ta yi bayani akan koyan karatun Shehu Ibrahim. To shi karatu wani abu ne mai wahala amma kuma mai sauƙi. Yanzu misali ka ɗauko Shehu Umaru Futiyu, ya haddace Alƙur'ani, ya haddace littafi 1000, ya haifi 'ya'ya 300. Wannan Shehu Ibrahim ne yake faɗar haka akan bayani da kansa, akan bayani na Shehu Umar Futiyu. Alƙur'an nan da ya haddace da littafan nan 1000 da ya haddace, in ka ce a ina suke, shi kansa bai sani ba. Ba wani dukkaji aka ajiye sun za a ce ga makulli. To kaga wannan shine lamarin ilimi yake da wahala. Ilimi ɗaya bayan ɗaya, abubuwan da Allah yake da su ya bayyana yana da su da yawa. Babu kamar ilimi da arziki. Amma Allah bai gaya wa keɓantaccen masoyinsa ya nemi ƙari daga komai ba in ba daga ilimi ba. Kaga area ta ilimi ta fi kowace area faɗi bisa ga abin da ɗan adam zai iya fahimta. Ko Ko bisa ga abin da ɗan adam yake da buƙata a kansa, musamman a wannan tsukin da muke ciki mai suna duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da annabi wa qur rabbi zidni ilman. To ba da annabi ake ba, a'a, da al'ummarsa ake, da shi ake, da al'ummarsa ake, da shi ake. Me yasa? Saboda ana son a nuna cewa duk abin da Allah ya ba annabi, to kamar ko teku ce, ka je ka ebo cokali ka kurɓe ka haɗe, ta san an yi. To haka abin da aka ba annabi na ilimin Allah, da shi ilimin na Allah. Amma in ka ɗauki sauran annabawa, shi kuma kamar yadda ɗazu nake tuna wa ɗan uwa cewa annabi ba sayyid imamul mursalina ba ne. Imamul mursalina kawai ya ishe shi matsayi, amma wuce nan annabi imamul Busiri yana cewa shine malaman annabawa da mursalai, saboda imamul Busiri yana cewa wa waqifuna ladaihi inda haddihimu min nuqtatil ilmi aw min shaklatil hikami. Annabawa kowa inda annabi ya tsaye da shi nan ne iya fahimtarsa. Wanda alif in ba kyau wauzal za a koya masa, to nan za a koya masa. Wanda wasilla ya kawo wasilla nan ne, wanda ya kawo tattashiya nan ne, wanda ya kawo zuƙu nan ne, wanda ya zo hadda nan ne, wanda ya soma ilimi kuma an san a ina iya ilimin sa yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ai ka gan ana maganar ilimi a wajen manzon Allah, sai ka ce babu wanda ya kai annabi Muhammadu ilimi a cikin duk halittar Allah. Amma saboda Allah ya nuna yawan iliminsa, ya ce wa qur rabbi zidni ilman. Idan ka ce da al'ummarsa ake, ana son a nuna wa al'ummarsa ne su nemi ilimi, saboda ilimi ya yi taghalghuli, ya shiga ya kutsa a cikin dukkan motsinsu. Saboda haka za ka iya cewa gwargwadon yadda ɗan adam yake da ilimi, gwargwadon yadda zai iya cin gajiyar abin da Allah ya tanadar masa a duniya kenan. Nikan babu wani misali, nikan ce baƙo ne ka ɗauko ka kai shi guest house naka. Guest house ɗin nan akwai kendir, akwai fitilar kwai, akwai fitilar ruwa, akwai lantarki, akwai mafici, akwai fanka, akwai rediyo, akwai canza, akwai abin nan intanet. Ba abin da babu a gurin. Amma baƙon nan naka ya fito ne daga ƙauyen ƙayau, sai ya ji yana jin gumi. Dan Allah me zai ɗauka? Mafici shi ne ɗan garinsu. Amma idan yana da ilimi, iliminsa ya ɗara haka, in ya dubi ginin da inda aka kai shi zai ce kai, nan ba za a rasa fanka ba. Sai ya yi, sai ya dinga laliban ina makulli. Idan iliminsa ya yi zurfi sai ya ce kai, ba yadda za a ce wannan ginin babu AC. Sai ya dinga laliban ina makullin AC. In ya dubi yadda ginin yake sai ya ce kai, ba yadda za a yi ginin nan a ce babu hadimai. Haka zai rinka laluba, yana laluba, abin yana fitowa. To gwargwadon iliminsa, gwargwadon yadda zai ci gajiyar abin da ke wannan masauki nasa. To haka muke da ilimi a duniya. Shi yasa musulunci bai taɓa sukar ilimi ba. Allah cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Duk da yake wannan ƙarin bayani ne. Iqra, Shehu Ibrahim ba ya da suka akan wani ilimi, saboda mi? Ya fi kowa sanin muhimmancin ilimi. 'Yan mulkin mallaka da suka je Senegal sun yi ƙoƙari su shafe karatun allo a Senegal. Sai malaman allo suka ga cewa ba za su saurara ba. Kowa ya tsaya tsayuwar wato bakin alif, ko kuma ya yi tsayuwar alif, ko da ana ce alif baki ko to ya yi tsayuwar alif, cewa ba zai yadda a ciwo musulunci mutunci ta wajensa ba. Har Shehu Abdullahi ya ce ɗansa ba zai yi boko ba. Mai goron faila ya yi ishara ga wannan maganar.
Ya yi ƙwarai da gaske.
Ya ce Shehu Abdullahi ya ce ba za a sa ɗansa ba zai yi karatun boko ba. Shehu Ibrahim ya ce, baba, ina son a sa ni makarantar nan. Ya ce, Ibrahim ɗana ba zai yi wannan karatun ba. Saboda me? Saboda shi Shehu Ibrahim, wato bai wadda Allah ya tattara masa, to ba a haife shi ba sai yana kuɗubi.
Radiyallahu ta'ala.
Haihuwarsa da aka yi, to da matsayin kudubi ya tashi. Bara ba misali, mutum ne ya shiga soja, mutum ne ya shiga soja, da aka yi rijistarsa cewa muna da ɗalibi wane soja, ana rijistar sai aka ce ya zama janar.
Daga rijista kawai.
Daga rijista kawai ya zama janar.
Yes.
Magana ta fito? A ba makarantar dai nan ba sojoji da yawa. Ai in akwai sai wani ya tashi ya jinjina, inda akwai soja a nan wallahi sai ya tashi ya jinjina. Kawai daga rijista a ce ka zama janar. Yayin aka ce masu ba da janar din suka bayar ka zama.
Yes.
Masu ba da janar din in suka ce ka zama, to ka zama. Sauran sojoji ba abin da za su yi, ba abin da za su yi sai tosa.
Shi kenan.
Kasan harshen soja tosa, shi kadai ke da wannan harshen.
To sa.
Tosa. Idan na sama ya ba na ƙasa umarni ya ce faya sakawawa na wuta, to in ka juyo ka ce ranka ya ɗaya yayi, to sai ya juyo ya harbe ka.
Shi kenan.
Eh, ba biyayya.
Ba jayayya sai dai Sam'an wada.
Ba jayayya. In ka juyo ka ce ranka ya ɗaya yayi, to sai ya juyo ya harbe ka, ya ce wannan ba soja ba ne. To haka ka'idar su take. Amma in ka yi ɗin ka yi tambaya, to ranka ya ɗaya me yayi? Ya ce ai abu kaza yayi. A lokacin ka cancanci a gaya maka me yayi. To ƙaramin misali, Shehu Ibrahim to yana shigowa duniya, to matsayin kudubi aka bashi.
Ya subhanallah. Radiyallahu ta'ala.
Na taɓa ji daga Shehu Hassan Dam ya ce a cikin kyauta wacce Allah yake yi wa bayinsa, idan ka taka matsayin kudubaniya, kogi na ilimi za a baka 60 kyauta.
Na'am, radiyallahu anhu. 60. Allah ya saka.
To yaya?
60.
60 kyauta. Wannan ba a buƙatar ka je wajen wani malami don koyon shi.
Ba sa abu.
Kuma duk wanda ya tinkare ka to ya tari kogi akan wannan fannin. To Shehu Ibrahim haka aka haife shi, don wannan ya zamanto duk abin da za a ji to a san waye ake bayanin koyon karatunsa, wuli da kutuban. Shehu Ibrahim ya soma karatun allo yana ɗan shekara 8. Wannan al'adar 'ya'yan Afirka ba abin mamaki ba ne, saboda Afirka tana fama da wahala. Yaro kafin ya rabu da babar sama wani sai ya shekara 3 ko 4 kafin ya iya rabuwa da babarsa. Kafin ya iya fita sai ya kai shekara 6, 7. Wannan idan ka san wahalar da ake fama da ita a Afirka, to za ka san wannan maganar haka take. To yana ɗan shekara 8 ya soma karatun allo. Mu lura da kyau, Shehu Ibrahim gidansu gida ne na karatu, na koyar da allo, karatun allo, na koyar da ilimi, gida na jagoranci, gida na renon bayan Allah, gida na tarbar baki, gidan babban manomi.
Noma gaskiya.
A nan ya soma karatu yana ɗan shekara 12 ya sauke. Ya soma karatun ilimi yana ɗan shekara 20 ya gama karatun.
To ai yana ɗan shekara 20 ya soma talifi. Ka gaya min wanda bai sami ilimi ba ya zai soma talifi? Wali bani 21 sana ma'aziratan maqbulatan mustahsana. Yana cewa wala ya ghurranka bi hizbu nazami kauni saghiran fi biladil ajami. Wannan yana nuna da yanzu Shehu Ibrahim yana yaro ya soma talifi. A cikin Nurul Basari yana cewa rabbi habliz diyara haduna ajabin fi shababi fa inna zakal munadi. Kaga ya nuna cewa Shehu Ibrahim yana ɗan shekara 21 ya soma talifi. Ba za ka soma talifi ba sai idan ilimin ya samu ko ba a da damar iya ci gaba da karatun. To shi karatun ne aka gama. A nan ya kamata in ba da wata malhuza. Shehu Tijjani, Allah ya kara masa yadda, tarihi ya tabbatar da babansa mayalwaci ne, babansa mayalwaci ne, babansa sharifi ne, babansa malami ne. Saboda haka ya tsaya wa ɗansa, ya ba da ɗansa ga wani malami ya karantar masa da ɗansa. Wannan wanda ya san tarihin Shehu Tijjani ya san haka yake. Shehu Tijjani ya yi karatu wajen malamai daban-daban. Maganar nan ta fito fi Malam Abubakar. Shehu Tijjani ya yi karatu wajen malamai daban-daban, amma yana ɗan shekara 20 ya gama karatu gaba ɗayansa. Ya zama a garinsu ba wani malamin da zai je ya durkusa ya ƙara masa ko kalma ɗaya, domin duk karatun da ke wajen malamin Shehu Tijjani ya zuƙe shi. Ka gaya man abin da ke cikin kwalba, in an zuƙe akwai abin da za a rage? Ba abin da za a rage. To babban abun ban mamaki na walidin wa ma walad, la uqsimu bi hadha albalad wa anta hillun bi hadha albalad wa walidin wa ma walad. Babban abun mamakin da ke cikin sirrin da Allah ya sa cikin Shehu Abdullahi, wanda ya sa ya zama shine baban Shehu Ibrahim, wannan sirri da girma yake. Shi ya sa wani tsoho, Shehu Ibrahim ya yi wata lacca a Senegal, mutane suka yi gigice, ba su taɓa jin bayani irin wannan ba. Tsoho yana gefe yana kallon abin da ake. Sai da aka gama rungumar gaisawa da Shehu Ibrahim aka tafi, sai tsohon nan ya dogaro sanda ya zo wajen Shehu Ibrahim ya ce, ɗan samari, ce gaft malam, kai ne ɗan Alhaji Abdullahi? Ya ce ni ne gaft malam. Ya ce to kafa mutane su ruɗe ka, babanka ya fi ka fa. To ai shi baban ya sani bai san ɗan ba. Baban ya sani bai san ɗan ba. Wa walidin wa ma walad. Sai Shehu Ibrahim ya ce da shi, ai na fi kowa sanin babana ya fi ni. Ba an zauna lafiya ba. Shehu Abdullahi, Shehu Ibrahim, in kai muƙarana tsakanin baiwar da Allah ya wa Shehu Tijjani, cewa yana ɗan shekara 20 ya gama karatu, wannan ƙaunar wahidan an ittifaki. Amma Shehu Tijjani da ya gama karatu bai shiga talifi ba. A'a, Shehu Tijjani sai ya shiga harkar tasawuf. Ka gani ko? Amma Shehu Ibrahim shi da ya gama karatu kawai sai ya kama talifi, saboda duk abin da ake so ya riga ya samu. Ya ai Shehu Tijjani lokacin ya je nema, sai da ya nema ya samu. To shi kuma Shehu Ibrahim ba muridu ba ne akan abun, muradu ne. Shi muradun lahi ne akan lamarin. To ya aiko akwai bambanci tsakanin muridu da muradu. Shehu Tijjani shi ya je ya nemo, da ya nema Allah ya bashi. Shi kuma Shehu Ibrahim ana haihuwarsa da abin aka haife shi. Shi muridun lahi ne, muradun lahi ne, la muridu, la muridu yani alkhidma. To wannan idan ka auna za ka ce lalle wal baladu Ya kharuju nabatuhu bi izni rabbi. Shehu Ibrahim ba ya da malami a duniyan nan gaba ɗayanta in ba babansa ba. Shehu Abdullahi shi ya sa masa alif a in ba ƙyoki, shi ya sa masa karatun littafi, shi ya ba shi ɗariƙa, bai san wani ba sai shi. To kuma har lokacin da Shehu Abdullahi ya rasu, to kuma abubuwa sai dai gaba gaba suke yi. Saboda me? Saboda wancan sirri na wal baladu tayyibu ya kharuju nabatuhu bi izni rabbih. To amma a nan na yi mana bayani ɗazu, nake cewa kada ku ce na yi muku fifa iya koma baya. Idan ka san haka Shehu yake, to wancan abun ba zai zama abun mamaki ba, cewa ana karantar da mukama ya ce shi ba zai je ba, domin ba buƙatar karatunta wajen wani. Wanda aka yi abun a gabansa ya ce shi ganau ne ba jiyau ba. Ina sana faɗi haka ɗazu. To Shehu Ibrahim yana da wani abun ban mamaki a ɓangaren ilimi. Idan mutum ba shi ya fahimta ba, zai wahal da kansa, kuma har ya mutu ba zai huta ba. In dai ilimi ne, in dai ilimi ne, to abin da Shehu Ibrahim yake cewa: wal abdu qad laqiya ayna al ilmi wa ja'ahu al iznu biduni wahmi. Kai, wannan magana kankanwa ce. Wal abdu qad laqiya ayna al ilmi wa ja'ahu al iznu biduni wahmi. Wannan bawan Shehu Ibrahim ainihin ilimi ya so ya sadu da shi, ya sa ba wai a'a, ainihin ilimi ya samu, ba hotonsa ba, ba ƙasar ɗinsa ba, ba satellite ɗinsa ba, a'a, ainihin ilimi, ainihin ilimin ne ya samu. Ma'ana ba farau faran nono ya sha ba, a'a, kindirman ya sha. Magana ta fito? Malam Bakar, ta fito? Wal abdu qad laqi ayna al ilmi wa ja'ahu al izn biduni wahmi. Saboda haka kana da ilimin ma ka ce kana da ilimin, baka isa ba. Mu dai tun da muka tasa kuma nan, ko da su Malam Alhaji Umar da ke dattawa wanda suka girme mu da dai gasu nan, duk tun tasowa sun aka ce da mutum malam, sai ce almajiri dai. Alhaji Umar, ko kun samu wanda aka ce gaftu malam ya ce yawwa an samu? To in aka ce gaftu malam, sai ce almajiri dai. To wannan laƙi ainal ilmi. Malam Bakar, wanda aka ce gaftu malam ya ce almajiri dai, laƙi ainal ilmi, ja'ahu al-iznu. Eh? Ana nema, ana nema. To shi wannan wal abdu qad laqi ayna al ilmi wa ja'ahu al iznu biduni wahmi, ya samu ilimin kuma yana da izinin ya ce shi malam ne, ba tantama yake ba. Yayi kana gudun ka ce kai malam ne, ilimin naka a ɗauka a jefa wa zakaran gidanka ko na gidan wani. Ba an yi ba? An yi a zamanin walitaka tana tambal tambal, amma tun da aka kafe ta waje ɗaya, ai an daina wannan abu. Lokacin tambal tambal take yi. To tun da aka kafe ta waje ɗaya aka daina wannan abu. Akwai wani alkali a Bagadaza, ana da wani waliyi bawan Allah, sai ya je za a yi masa munazara, za a yi masa ‘yar tinke, za a yi masa tambayar ‘yar ƙure. Shi wannan malamin sai aka cire iliminsa, sai aka jefa wa wani zakara. Ya zo tambaya, ya kasa tambayar malamin. In ya zo, "Gafta malam, me za ku ce akan? Gafta malam, me za ku ce akan? Gafta malam, me za ku ce akan?"
Kawai.
Kawai abin da aka ban masa kenan.
Ilimin na wajen zakara.
Ya kasa ci gaba. Wani kuma da ya yi wa wani wali haka, aka cire ilimin, Aka jefa wa zakara shi ma sai ya zama Fatiha kawai aka ban mai. In ban da Fatiha ba abin da zai iya karantawa. To lokacin walitakar ba a kafe ta guri ɗaya ba. Tun da aka yi wa'annan, ka sake jin an yi wa'annan a cikin sittinatu ko saba'inatu ko tamaninatu ko tis'una ko alfaini, ka ji an yi wannan? To an kafa abin. Malam Abubakar, wata rana Shehu Ibrahim ya ba manyan sahabbansa wani sirri. Lokacin ana cikin kunci, sai ce ku je duk wanda bai da kuɗi ya karanta wannan. Idan suka karanta, su ɗan kaɗan ne, sai abun ya zo masu wato fiye da ma ka zura guga a rijiya ka ebo kuɗi. Rannan sai Shehu Ibrahim ya tara su ce to na taɓa baku abu kaza, to Allah ya gusar da lokacin da za mu yi amfani da abun, yalwa ta ƙaru, saboda haka ba za mu a daina amfani da wannan abu. Sai Shehu Ibrahim ya ɗauke kai ya ƙyale su. Ran nan ba sai wani ya ɗan ji matsatsi ba, sai ya duba takardarsa ya rasa wannan abu. Ya buga wanda Allah wani, ya je wajen wanda Allah wani, abin nan da Shehu ya ba mu da Allah ni na wani na nema na rasa wallahi. Ya ce a kai ni na san da na ajina, bara in je in duba. Ya duba bai samu ba, sai da duk ya haɗa su waɗannan mutanen bai samu abun ba. To da an gan shi an yi ma ba zai yi ba. Abin da yake cewa, ya ce Kaulaha akwai abin da na sa kafa na take shi, ila yawmil qiyamah ba zai tashi ba, domin in aka bar shi ɓannar da za a yi a Kaulaha tana da yawa. Ya ce na sa kafa na take shi, duk abin da za a yi sai dai ya zama gunguni, sai dai ya zama gunguni. Mu wuce wannan gurin. Shehu Ibrahim ba na so in tsawaita akan iliminsa, amma dai wanda aka haifa a ɗaiban Yasar ya dangana daga nan ya je har China, ilimi ya kai shi. Ya je Misira, Jami'ar Azhar ba ta taɓa ganin malamin da ta yadda malam ne ba in ba Shehu Ibrahim ba. Tun da aka yi Jami'ar Azhar shekara wajen sama da shekara 700 ba su taɓa ganin wanda suke da malam ne sosai ba in ba Shehu Ibrahim ba. To wannan kawai ya isa. Shehu Ibrahim, in ka dubi rubuce-rubucensa, Shehu Barhamu Job ya ce Shehu Ibrahim in zai tafiya abu uku kawai yake tafiya da su, duk tafiye-tafiyen da nake da shi. Ina fata mu auna, duk tafiye-tafiyen da nake da shi abu uku yake rikewa: cazibinsa, alƙur'aninsa na takara, takaddu da yake yaban manzan Allah a cikinsu. Amma duk inda za a je gwagwarmayar duk da za a yi ta ilimi, yadda ya je iliminsa yana tare da shi, kuma ko dawa ko dawa a haɗu a fa'idantar da shi. Ya yi zama da malaman Misira waɗanda suke ganin su suka haifi ilimi, su ke shayar da ilimi. Ya yi zama da malaman Iraki, ya yi zama da malaman Kufa, ya yi zama da malaman abin nan Bagadaza, ya yi zama da malaman Saudiya, ya yi zama da malaman Iraki, Morocco, ya yi zama da malaman Libya, ya yi zama da malaman Jazair, ya yi zama da malaman Tunis. A nan mu Kano, malamanmu na nan Kano, lokacin malaman da muke da su, bijiminmu guda ɗaya ne, kowa ya sallama masa a harkar tasawufu, shine Shehu Malam Mijin Yawa. Duk Alhamis da Juma'a, Shehu Abdullahi Salga, Shehu Malam Atiku, Shehu Malam Sani Kafanga, Shehu Malam Mai Hula, Shehu Malam Waisu Madabo, Shehu Malam Mahmud Dan Goggo, waɗannan Shehu Malam Tijjani Usman, waɗannan duk Alhamis da Juma'a wajen Shehu Malam Mijin Yau suke zuwa karatu na Jawahirul Ma'ani da Rimahu. Ba a da sama da shi a walitaka da harkar tasawuf a Kano. Shehu Malam Mijin Yau wali ne kashifi. Shehu Malam Mijin Yau a zamaninsa duk inda ka faɗi sunansa ya ji.
Za ka iya, ba za ka ce ka yadda da shi ba, amma waɗanda suka rayu da shi, wallahi a gaban dai baya nan sai dai a faɗa alheri. Akwai wata rana sheshe yake gaya min, ya ce malam nasu Shehu malam Shehu Mai Kula yake gaya masa, suna karatu, akwai wani ana cewa da shi Awwalu. Awwalin nan yana da aboki, abokin nan nasa yana son Shehu malam Mijin Yawa. Ya ce malamin nan Awwalu ina son sa, in ka je ka zauna wajensa duk fannin da aka sa kamar shi ya kirkire shi, za ka ji abin ya zauna maka. Ya ce amma ni Awwalu abu ɗaya ne ba na so da malamin nan, yana da jiki. Wannan fa da shi da Awwalu a ɗakin Awwalu, a gidansu Awwalu, a unguwarsu Awwalu suke magana. Eh, sai da aka zo suna ana karatu, Shehu malam Mai Kula, sai Shehu ya ce ba Mai Hula, ya ce akar makalla, ya ce idan Allah yana son Mijin Yawa ya zama mai jiki, Awwalu kuma ɗan siriri, to ya Mijin Yawa zai yi? Ai da Awwalu da abokin sai suka yi kamar za su nutse ƙasa. Kashifi, kashifi kai Shehu malam Mijin Yawa a lokacin Waziri Gidaɗo ya shekara 7 yana son ya ga manzan Allah ta kan wasu ɗariƙu, ta mafarki ya ga manzan Allah, ba ma kirkiri ba, abin ya gagara. Ya ce tuni mai nai wahalar annabi, duk abin da aka ban nayi nayi na kasa. Sai ake faɗa a gaban Shehu malam Mijin Yawa, aka ce akar makalla, ai kaji abin da alƙali abin nan waziri yake faɗa. Ya ce Allah sarki, waziri ya wahala kansa, ai da ya zo wajen mun ba shi ɗariƙar Tijjaniya a ran nan zai ga manzan Allah. Waziri ya samu labari kawai sai ya tashi ya je wajen Shehu malam Mijin Yawa, ce akar makalla, ai ga bayanin da samu. Ya ce ai haka yake waziri. Ya ce ai abin da muka faɗa waziri haka yake. Ya ce to akar makalla, ai sai a bani ɗariƙar Tijjaniya. Ya gaya masa sharaɗai ya bashi, ya ce na karɓa. Ya ce to aje a yi. Ya je ya karanta abin da zai iya karantawa a ran nan na azkaru na auradu ɗariƙi. Da daddare yana bacci sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. 12 dare ya taso ya zo gidan Shehu malam Mijin Yawa ya buga. Shehu malam Mijin ya ce waye yake buga man gida? Ya ce akar makalla, wazirin Kano ne. Ya fito ya ce waziri lafiya? Ya ce akar makalla, ai na gaishe. Ya ce to ai waziri abin da muka gaya muka haka yake. Waziri bai yadda ba sai da ya ba Shehu malam Mijin Yawa yarsa, shi ma ɗansa ya auri yarsa. A nan Kano aka yi wannan. Shehu Ibrahim, munan malaman Kano ilimi a lokacin sun kai kimma, su ne ƙololuwar ilimi. To ba da Shehu Ibrahim suka sadu ba suka sallama, a'a Kashiful Albasi suka gani. Shehu Saidi Ali Sise da Shehu Sarin Bai za su tafi aikin hajji, suka bi nan suka bar Kashiful Albasi ɗin nan. Sarki ya aika wa malamanmu, malamanmu kullum da suka samu labari suka gaya wa Shehu malam Mijin Yau akar makalla, ai an ce fasahibul lokaci ya bayyana. Ya ce kai Mai Hula, maza Allah bai gaya mana ba. Ya kai haka a halarar, ya kai haka a halarar, manzon Allah bai gaya mana ba. Har ta kai in aka zo ana karatu, idan Shehu Mijin Yau yana jin nishaɗi sai ce Mai Hula, yaya ba wani ƙarin bayani kan kudubin naku? Sai aka raba kalla, ai ba wani ƙarin bayani. Ce to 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 shikenan, mu je karatu, mu je karatu. Ran nan sai aka zo da Kashiful Albasi, sai suka ba shi malam Mijin Yawa. Malam Mijin Yau ya karanta Kashiful Albas, ya kwanta da daddare sai ya ga taron mutane an taru.
Ga Shehu Tijjani ya zo, ga manzon Allah ya zo, sai ga wani mutum ya zo, sai manzon Allah ya ce, Shehu Ibrahim, a wuce a yi mana sallah. To kashe gari da suka zo karatu, sai Shehu malamin jin yau ya ce, kai mai kulla kudubin nan naku na da gaske ne, na da gaske ne, na gani ga abin da maza Allah ya gaya masa. Ba a yi sati ba, Shehu malamin jin yau Allah ya masa rasuwa. Yana rasuwa suka tashi suka tafi da Shehu Malam Sani Kafanga da Shehu Malam Tijjani, su suka soma zuwa Kaulaha, suka je suka yi azkarar tarbiyyar kana suka dawo. To yan uwa, karatu na Maulana Shehu Ibrahim, wal abdu qallaqi ayn al ilmi wa ja'ahu al ibn bidun wahmi. Saboda haka duk abin da za a faɗa na karatun Shehu Ibrahim, to sai dai a yi tishi a yi fassarar wannan baitin. Wata rana ana cewa Shehu Malam Sani Kafanga ya ce da Shehu Ibrahim, akar makalla, mu masu bin littattafan muna da mamaki. Ya ce, Malam Sani, ne ne? Ya ce, mun lura a cikin rubutunku babu wata kalma wacce ake sawa inda bai dace ba. A cikin waƙar ku kowane baiti zaman kansa yake. Masu waƙa ba sa iya wannan, sai an yi gwabi. Wannan baiti in ba hada da wannan baitin ba, ma'anar ba za ta fito ba. Amma duk waƙa ku kusan ajazin baiti, sadarin baitin kamar zaman kansa yake, ajazin ma zaman kansa yake, amma duk baitin ku zaman kansa yake. To wannan shine abin yake ba mu mamaki a karmakulla. Sai Shehu Ibrahim ya yi murmushi, ya ce, Sani, ya ce, bara in ga maka abin da yake faruwa a cikin babe na godiya ga Allah. Ya ce, idan na ɗauki alƙalami zan yi rubutu, to duk kalmomin Arabiya waje na suke tahowa, sai na zaɓi wacce nake so in bar wacce bana. To jama'a, ya kamata mu almajiran Shehu Ibrahim duk abin da muke kada mu manta da ilimi. Lalle mu yi ƙoƙari mu rinka guzurin ilimi a rayuwarmu. Kun ji yadda malamin mu yake, ilimi yake da shi, kuma waɗanda suka bi shi masu ilimi ne. Harkan nan sai da ilimi take inganta. Duk abin da ake yin sa da ilimi, idan ya zama ana yin sa ba da ilimi ba, kuskuren da za a yi a ciki sai ya fi yawa fiye da daidai ɗinsa. Babu shakka wannan lokaci karatu yana da wahala saboda abubuwa sun mana yawa. To amma ana bikin magajiya akan na mai alaja akan na magaji, ana bikin duniya akan na kiyama. Saboda haka lalle mu yi ƙoƙari mu ga cewa muna kula da karatu. In kana kula da karatu, maza Allah yana cewa zama ɗan makaranta ko mai saurarar malami, ko ka zama malami ko mai son su, kada ka zama na biyar sai ka halaka. Waye na biyar? Wanda ba ruwansa da karatu, ba ruwansa da ya saurari karatu, ba ruwansa da malami, ba ruwansa da wani abu, kawai sai sharholiyarsa. Muddin akwai kuɗi aljihunsa, to shi karatu a wajensa ba lalle ilalla ba ne. Kada mu zama haka yan uwa. Wannan rayuwa tamu, duk yadda muka so yadda muka ki, tana da iyaka. Duk tambelan da muke in ta ƙare ta ƙare, duk aikin kirkin da muke in ta ƙare ta ƙare. To saboda haka a rinka hautsinawa, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan, fasa'atan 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 fasa'atan. To da wannan ne nake cewa Allah ya ƙara su Ibrahim karama, Allah ya ƙara mana sonsa, Allah ya ƙara mana biyayyar godabensa, Allah ya ƙara sa mu cikin sahabbansa, Allah ya sa mu cikin keɓantattun keɓantattun sahabbansa da karamcin Ubangiji da yaddarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.